وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma ta Zuru, shugabannin wannan makaranta da shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna a nan jihar Kebbi, sauran ɗalibai da iyaye na yara na wannan makaranta, makarantar tarbiyya na Musulunci, ina mana gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan makaranta mai tarihi, wannan makaranta mai albarka, makarantar da ke ƙyanƙyashe yara mahaddata Alƙur'ani, makaranta Alƙur'ani da sauran ilimi na addinin Musulunci. Ina addu'a waɗanda suka assasa wannan makaranta, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Yanzu muka saurari jawabi na ilimi, jawabi na falala don ya nuna muhimmancin ilimi da karantarwa, wanda babban sakataren wannan ƙungiya a Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya gabatar. Babu shakka, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu jagoranci na wannan ƙungiya, babban abin da muka sanya hankalinmu a kai akwai ilimi da ilmantarwa. Mu ga 'ya'yanmu suna karatu, suna fahimtar addini, suna haddace Alkur'ani, suna aiki da shi, suna karanta sauran ilimomi daban-daban. Shi ya sa ma a lokacin da wannan tsari ya fito na a yi haddan Ƙur'ani a cikin shekara guda, ya ba mu sha'awa, muka ce bari mu ɗauko tsarin gwamnati da gwamnati take yin NYSC, hidima wa ƙasa. Idan ka gama jami'a za ka yi wa ƙasanka hidima. To wani hidima kake wa addini? Ka yi wa ƙasa hidima abin so ne, domin kishin ƙasa yana cikin abin da ya kamata a sanya wa 'ya'yanmu, kishin ƙasa. To amma mutum zai yi wa ƙasansa kishi, zai so ƙasansa, zai yi wa ƙasansa hidima in ya fahimci addininsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu inda yake so irin garin Makka. Amma lokacin da ya fito zai bar Makka ya hijira, sai da ya yi wani addu'a, ya ce: ya Allah, ina roƙonka, na fito daga ainihin wato wuri na gaskiya, kuma ka sauke ni zuwa wuri na gaskiya. Saboda haka ina neman Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda ni daga makharaja sidikin, sannan
وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
sannan Kaga ya fito daga garin Makka kenan, gari ne na gaskiya, gari ne mai albarka, amma mutanen garin ba su gane ba. Yana ƙaunan garinsa, shi yasa da zai yi hijira sai da ya kalli garin Makka, ya yi baƙin cikin barin garin Makka, ba don yana so ba zai bar Makka. Sannan ya yi murnan shiga Madina saboda mutanen Madina sun karɓe shi. Ƙur'ani ya gwada mana ma innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Qur rabbi.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada wa manzon Allah yayi haƙuri. Allah da ya wajauta masa wannan littafi na Alƙur'ani mai girma, kuma ya sa ya fita ya hijira daga wannan gari, shi zai dawo da shi kuma wannan gari na Makka, ga fasarar wasu maluma.
Saboda haka manzon Allah, Allah ya ba shi haƙuri, ko da mutanen Makka sun ƙi taimakonsa, sun ƙi su ba shi gudumawa, sai Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله.
Ya me faru?
إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
Sai me faru?
إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Sai Allah ya musu mai?
فأنزل الله سكينته عليه.
Sannan kuma?
وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى.
Kalimatullahi fa.
وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Kenan in sun ƙi su taimake ka, Allah ya riga ya taimake ka. Allah ya sa sun fidda kai daga wannan gari, kana na ɗayan biyu kai da Sayyidina Abubakar. Kun shiga cikin kogo don ku tsira. Sayyidina Abubakar ya shiga damuwa da tashin hankali. Manzo Allah ya ce la tahzan inna Allaha ma'ana, kar ka yi bakin ciki, Allah na tare da mu. Ya ku yan uwa, wannan yana karantar da mu kishin garin Makka da manzon Allah ya yi da kuma kishin garin Madina da yake son ta a matsayin wurin zama. To amma kishin yana samuwa ne, ka gane, in ka san addini. Wa'annan 'ya'yanmu da suke karanta Alkur'ani, suka karanta addini, idan suka gane addini, yayin da Allah ya ba su matsayi na jagoranci, za ka ga hidiman da za su yi wa addini. Shi yasa muka ce yaron da ya gama primary, ka daure, in dai yana da kwakwalwan fahimta, kar ka bar shi ya tafi secondary school a shekaran. Ya yi shekara ɗaya ya yi NYSC na haddan Alkur'ani. In ya yi shekara ɗaya ya haddace Alkur'ani, in ya shiga secondary school, a ajinsu ba wanda zai kai shi, domin kwakwalwan yanzu Ƙur'ani ya shiga. In ya gama secondary school, ka bar shi kare je university, shekara ɗaya ya yi haddan Ƙur'ani. In ya tafi jami'a, duk set ɗinsu ba wanda zai kai shi sanin karatun da zai yi, ko lissafi, engineering zai karanta, statistics zai karanta, me zai zamanto, sai ka samu shine gaba-gaba, don Ƙur'ani ya riga ya shiga cikin ƙwaƙwalwa. Ba ma wannan ba, in Allah ya kaddara ya zama ɗan agaji, aka ba shi training mai kyau, ga haddan Ƙur'ani, sai ya zama 'yan sanda za su ɗauke shi, soja za su ɗauke shi, custom za su ɗauke shi, paramilitary za su ɗauke shi. In sun ɗauke shi, an samu jami'i na gari mai kishin ƙasa, mahaddacin Alƙur'ani, ba zai yadda a haɗa kai da shi a cutar da ƙasansa ba. Kuma babu yadda za a yi wannan da ya haddan Ƙur'ani ya zama mashayin ƙwaya. Allah ya sauke. Wa'annan 'ya'ya yanzu da suke haddan Ƙur'ani sun zama sun yi graduating daga dukkan wani abu na saɓawa Allah, sun zama limamai, sun zama manyan mutane. Kenan kaga mun ba da wani gudumawa wa society don gyara al'ummanmu. Lokacin da wata jami'a a ƙasan waje ta bani dama in kawo yara aƙalla guda 20 za su karanta sciences courses, wasu za su zama likita, wasu engineers, sai aka ce amma sharaɗi su zama mahaddata Alƙur'ani. Sai na ce to bari in raba a Najeriya wa wasu malumanmu, kai kawo biyu, biyar, uku. Na ce ni a matsayina na shugaba, bari in ɗauki ƙwaya biyar in tura mahaifana, garin da aka haife ni a jihar Taraba, Alau. Ina kira, na ce a kawo min mahaddata Ƙur'ani guda biyar, sun gama secondary school, suna da haddan Ƙur'ani, zan kai su jami'a ƙasan waje. Da kyar aka samu guda biyu. Aka ce sai an haɗa da waje da ƙauye da kaza. Na ce a garina, a mahaifata, ba matasa mahaddata Alƙur'ani guda biyar? A wannan shekara na ce, Dr. Kazaure, zo ka mana program na haddan Ƙur'ani mai girma, crash program a shekara guda. Ya kawo, na kai. Ina kaiwa shekaran farko, Yara 33 suka haddace Ƙur'ani. Sai ya zama duk wani masallaci da ke garin da za a yi sallan tarawi da azumi, yaran ne suka jagoranci sallah a wannan shekara har ƙauyukan gari. Ba ma wannan ba, yanzu bai wuce wata guda ba muka je muka sake yin bukin yara 55 sun haddace Ƙur'ani a cikin mahaifata. Bayan nan a garin Jalingo da muka sake budewa bara, yara 39 suka haddace Ƙur'ani. Wata guda da suka wuce yanzu mun je mun yi bukin yara 162 sun haddace Ƙur'ani. Wannan program mun ɗauke shi da muhimmanci. Kamar yadda sakatare ya faɗa, muna da yanzu a ainihin wannan tsari sama da yara 1,000 da wani abu sun yi haddan Alƙur'ani. Mai girma chairman na ƙaramar hukuma, ku yi irin wannan tsari. ‘Ya'yanmu za ka ga sun tsaya sun yi abin da ya kamata wurin haddan Alƙur'ani mai girma, ta yadda al'umma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe ta da wani bala'i ko fitina, sai ya samu ‘ya'yan akwai mahaddata Alƙur'ani, sai Allah ya mayar da fushinsa saboda ya samu ‘ya'yanku suna haddan Ƙur'ani.
Allahu akbar.
A sai alheri ne karatun Alƙur'ani mai girma. Don haka ina fata za a yi irin wannan tsari, a ɗauki ɗawainiyan yara wurin wannan. In an yi wannan, an yi abin da ya kamata. Na ga ga makaranta ana ƙoƙarin ginawa. Irin wannan makaranta haka ya kamata masu hannu da shuni su kawo gudumawa a sanya wurin gyara ayyuka na ci gaba na ilimi. Ba zan sauka a nan ba sai na ba da gudumawa a madadin ƙungiya ta ƙasa, tun da idonmu ya gani. Za mu aiko da naira miliyan 1 a sanya a cikin wannan, insha Allah, don mu ƙara ƙarfafa ku, saboda mun zo Zuru, ga 'yan Zuru sun zuzzura ido suna kallo, suna sauraron ayoyin Alƙur'ani. To ya kamata a ƙarfafa su kan wannan. 'Yan uwa, karatun Alƙur'ani, duk mutumin da ya yi karatun Alƙur'ani zai ƙara godiya wa Allah. Duk wanda ya ilimi zai ƙara godiya wa Allah. Yanzu an mana misalai na ilimi. Babu wanda Allah ya girmama a bayan ƙasa irin malami. Gaisuwan da ake mishi ma daban. In za a je fadan mai mulki ana ranka shi daɗe, shi ko malam ana ce akaramakallah, Allah ya girmama ka. Ba ma wannan ba, duk inda ya wuce, hatta ainihin wato dabbobi, tsuntsu da kifi a kogi suna mishi addu'a. Malami Allah ya daga darajarsa cikin al'umma. Shi yasa in mutum yana gaba da malami, ka sa ido ka ga ƙarshensa, sai ya lalace. Naman malami, ko zama kuka yi kuna zaginsa a gefe, kuna cin dafi ne. Al'ummar Bani Isra'ila suna in sun ga malamansu suna zuwa, in sun hango su, su riga zaginsu, suna tsine musu albarka. In sun matso kusa, su tashi su girmama su, akaramakallah, akaramakallah, barka da zuwa, alhalin daga nesa yana zaginsa. Amma musulmi ba haka yake ba, Ahlus sunna ba haka yake ba. A zuciyarsa yana girmama wanda Allah ya girmama shi, yana ƙaunansa saboda Allah, saboda Allah ya ce yarfa illahu allazina amanu minkum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Allah yana daga darajan masu imani a cikin ku, suna da daraja, suna da kima, amma ma'abota ilimi suna da wani irin ƙarin daraja na ilimi. Duk wanda ya karatu, ya karanta addini, ya cancanci a girmama shi. Yanzu Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe ya sauka, watakila kun yi firamare tare. In ka je jihar Gombe, babu yadda za a yi wani wanda yake ya san shi da tun suna makaranta, suka gama secondary school tare ko aka je jami'a tare, ya gamu da shi ya ce Kabiru, ya isa?
لا.
Ba ma shi ba, in ya kuskura ya faɗa kuwa, wasu daga cikin 'yan agaji da makwabta wani zai gwabje shi domin bai girmama shi ba. Ba ma wannan ba, ni da kaina na san mahaifiyar Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. In na je muna gaishe ta, in za a yi magana a kansa sai ta ce malam ya ce.
Allahu akbar.
Malam ya ce.
Ko su malam sun zo. Tana da iko a matsayin uwa ta kira shi da sunansa, amma Allah ya girmama shi, mahaifiya ma tana girmama shi saboda wannan. Saboda haka kai karatu ka gani. Ina ƙarami mahaifiyata ta rasu, ban wuce ɗan shekara 10 ba. In na dawo daga makaranta na yi karatu, takan ce, "Zo ka hau bayana," saboda na yi karatu na ci na ɗaya. Ta goya ni, ta ɗaga ni, tana shafa kaina, tana ce, "Wannan ɗana, wannan ɗa da kuke gani, kansa nan karatu ne, zai yi karatu, mai albarka ne." Ya riƙa faɗin wannan. Waɗanda suka girma tare da mu ba abin da ba sa faɗa, saboda sun ga irin matakan da aka riƙa ɗauko bi tun ana ƙanana. Kenan ‘ya'ya, iyaye tun suna ƙanana ya kamata ku riƙa musu addu'a. Kana ce, "Ɗanan nan mai albarka ne, mai kaza ne, mai kaza ne." Kalmomin da mahaifiyar take faɗa gashi ya tabbata. Saboda haka kai ma daga gaya wa ɗanka, wallahi Bature and American ko wani wanda yake European, in aka haifa mishi ran da aka haifa yake ba wa ɗan title, matsayin da ɗan zai zama. Ran da aka haifi ɗansa ya ce, "Yau an haifa min sanata a gidana," to yaron sai ya zama sanata. Ran da aka haife ya ce, "An haifa min professor," to yaron sai ya zama professor. Ran da aka haifa zai ce, "An haifa min direban jirgin sama," yaron sai ya zama. Kenan tun kana ƙarami ake encouraging ɗinka, ake koya maka, ake nuna maka me zaka zama. Iyaye su ne waɗanda ya kamata su san wannan, musamman uwa. Al'ummu hiya awwalul madrasa. Uwa ita ce farkon makaranta. Bature ya ce, "Charity begins at home." In kaga yaro yana maganan kirki da tarbiyya, ya samo ne a ina? A gida. In kaga tsoho ya tsufa yana zage-zage, to tun yana ƙarami ɗan banza ne. Yanzu da ya samu promotion ya zama tsohon mai tsohon banza. Saboda haka tarbiyya na tafiya tare da ainihin wato iyaye da malamai a makaranta. Ina fata malaman wannan makaranta za ku ƙara sanya ido wurin ba wa 'ya'yanmu tarbiyyar da ya kamata a ba su. Ilimin nan babu yadda za a yi a ce kayi asara in kayi ilimi. Ko ina ka je yanzu, mai dukiya in zai tafiya, duk da an sauƙaƙe, in zai tafiya yanzu sai dai ya ɗauki ATM card ya yi tafiya. Za ka je America da ATM card. Kwanan nan mun je America, ni da sakatare janar, mun sauka Washington, muka wuce zuwa ainihin wato Atlanta, Georgia, muka dawo New York. Na sa aljihu na duba za mu yi ciniki, kati na in na saka sai katin sai ya ƙi aiki. Duk inda muka shiga a sai katin Najeriya baya aiki a wurin. Allah ya taimake mu, akwai wani abokin tafiyar mu ko wani ɗanmu da yake can ya karɓe mu. In ya zo sai ya sa katinsa, sai katin ya aiki. In an je hotel ya yi. Kenan yanzu na zo da kuɗi a aljihuna, amma kuɗin ba zai aiki ba a ƙasan Amerika. Ƙarshe inda wannan baya nan da na samu matsala. Amma da aka ce za a raba mu a masallatai, za mu yi huɗubar Juma'a, ni zan yi huɗubar Juma'a a wani masallaci a New York, shi Malam Muhammad Kabiru Gombe zai yi huɗuba a wani masallaci mai suna 'Yan Ƙasa a New York. Ni akwai Masjidu Abubakar Siddiq, nan zan yi. Saboda haka a lokacin muka shirya muka tafi, kowanne je gabatar da huɗuba da wa'azi mai tasiri. Kenan mun shirya mun zo da kuɗi, amma kuɗin baya nan. Amma da ba mu zo da ilimi ba, ya za mu iya gabatar da wannan a lokaci? Yana yiwuwa? Bai yiwuwa. Kenan alaramma duk inda yake yana ɗauke da karatunsa. Idan alaramma yanzu ya ce mana da ya taso daga Gwandu, da ya sha wa'annan kwane-kwane da wa'annan ainihin wato gargada na hanyar tun daga Ƙofa Takwas ko Ɗaki Takwas, Ɗaki Takwas, bai ma bi hanyar Koko ba, da aka sha kwana, wallahi sai ya yi asaran izu 12. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Koko 'yan kwanta-kwanta sun tare, suka samu alaramma Ahmed Suleiman. Kwanaki 'yan kwanta-kwanta sun kama mana shi, da ya fito sai suka ƙwace izu 40 cikin izu 60. Da in yana ba da labari za a yadda? Amma in ya ce sun ƙwace kuɗi, za a yadda ko ba za a yadda ba? Amma sun isa su ƙwace ilimi? Ba wanda zai ƙwace maka ilimi sai in kayi wargi da iliminka, ka lalata kanka. In baka lalata kanka ba, kana abin da ya kamata, Allah ya riga ya girmama ka, al'umma ma dole su girmama ka.
Kamar yadda na faɗa, Yahudawa su suna la'antar malamansu daga nesa, in sun zo kusa su girmama su na ƙarya, sai Allah ya tsine musu albarka. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Menene aikin su?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Labisa.
لبئس ما كانوا يفعلون.
An tsine musu albarka. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il, an tsine waɗanda suka kafirta daga bani Isra'il, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, a harshen Annabi Dawud da Annabi Isa dan Maryam. Zalika bima asaw wa kanu yatadu, saboda sabawa Allah da suke yi da shishigi. In sun hangi malamai su la'anci malamansu, in sun zo kusa a fuska suna akar makalla akar na ƙarya. Kar ku zamanto irin wannan kaman Yahudawa. Ku girmama malumanku, ku girmama ainihin wato al'umma da Allah ya girmama ko daga ina a cikin zukatanku. In kun yi haka, sai ku yi kama da ainihin wato karantarwa irin na sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Saboda haka wannan ƙungiya mun sanya gaba wato da tunaninmu akan girmama ilimi da masu ilimi, sannan kuma kulawa da harkar marayu. Ku duba ku gani makarantunmu da masallatanmu, wurin da ake tafsirin azumi ko ina a Najeriya, sai kaji ana magana akan tallafawa ainihin wato marayu masu rauni. Marayun nan da namu da wanda ba namu ba, ƙungiya na ƙoƙarin taimakawa, saboda muna ganin ta wannan hanya za mu samu taimako daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa kwanan nan na ga wani shiri a Brekete Family da wata mata take kai ƙaran ƙungiyar Izala ta jihar Gombe akan cewa akwai wani makaranta da aka ba su, aka bar wasiya, mijinta ya bar wasiya cewa a ba wa ƙungiyar Izala, amma ƙungiyar Izala ta karɓa kamar ta ƙwace a hannunsu. Saboda haka wannan mata ba ta yi wa ƙungiyar Izala adalci ba, har ma tana kiran sunana cewa sun ce idan har aka zamanto an yi ƙaranta ko ina, shugaba Bala Lau zai je ƙwace mana ya kawo. Wannan mata ba gaskiya ta faɗa ba. Ku saurari hiran da shugaban ƙungiyar Izala na jihar Gombe ya yi don ya mayar mata da martani. Ƙungiyar da aikin mu mu ƙwato hakkin masu rauni, mu tausaya wa maraya, ta ina kuma za mu ƙwace abin da ke hannun maraya? Mu da muka san cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
وسيصلون. Mu da muka san Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Mu da muka san abin da Allah madaukakin sarki ke gaya mana, wala takulu amwalal
ولا تاكلوا أموالهم إلى أموالكم.
إنه كان حوبا كبيرا.
إنه كان حوبا كبيرا.
Mu da muka san fa ammal yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Duk irin wannan ayoyi sun yi magana akan maraya. Muna tausayawa maraya. Allah kaɗai ya san adadin marayun da muke tausayinsu, muka ba su tallafi, muka ba su taimako. Allah kaɗai ya san adadin marayun da muka zama sanadiyan ƙwato musu hakkinsu da 'yancinsu. Sannan ce ga wani maraya ba ma namu ba, idan aka ce ga wani wuri sun ƙwace, sai mun je mun tsaya mun tabbatar da an dawo da hakkinsa. Don haka insha Allah wannan ƙungiya tamu ba ƙungiya bace da take ainihin wato cin dukiyar maraya ko kin tausayawa maraya. Yana cikin abin da muka sanya gaba, mu tausaya wa maraya, mu yi abin da ya kamata wa maraya. Kuma in Allah ya yarda muna bibiyan wancan magana, sai mun gano menene bakin zaren, sai mun tabbatar da an yi wa matan adalci yadda ya kamata ya mata adalci insha Allah. Saboda haka in Allah ya yarda wannan ƙungiya haka take kuma za ta ci gaba da kasancewa haka. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya muku albarka, yawa wannan taro albarka, yawa wannan gari na Zuru albarka.
Amin. Amin.
Yadda muka sha tafiya muka ji jiki, Allah ya sa in za mu sake dawowa mu dawo cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, hanya ya samu.
Amin.
Allah ya sa hanyar nan daga nan zuwa Koko ya samu, daga nan zuwa Ɗaki Takwas ya samu, daga nan zuwa ko ina Kwantagora ya samu, ya zamanto Zuwa Birnin Yawuri ya samu, ko ina ya zamanto hanya ana iya shiga garin Zuru. Ai garin Zuru ta yi kama da headquarter na jiha. Saboda haka gari ne mai albarka. Muna kuma fatan Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sanya muku albarka, Allah ya ba ku ikon tsayawa da riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma taron ya bani sha'awa, har ma akwai jagora na ɗariƙan Tijjaniya a wannan wuri, wanda yake nuna cewa akwai alaƙa mai kyau tsakanin wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi na addinin Musulunci a wannan jiha. Saboda haka ai tsakaninmu da 'yan Tijjaniya da sauran 'yan ɗariƙoƙi muna ƙoƙarin haɗuwa ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna, mu fahimci menene bambancin mu. Ko matsalan dama mu muna da ilimi na zahiri, su kuma suna da ilimi na baɗini. To mu yi ƙoƙari mu komo ilimin zahiri, da mu da su mu tsaya, mu bar ilimin baɗini, dama na Allah ne. Amma kaga da mu da 'yan Shi'a dama ba mu haɗuwa, amma da su kan muna fahimta, domin da Alƙur'ani da sunna da mu da su muna kai in Allah ya. Amma ɗan Shi'a mai zagin sabon manzon Allah, mai zagin iyayenmu su Aisha da sauransu, wannan mun yi nesa da shi. Muna addu'a Allah ya shirye shi shi ma. Allah ya sanya wa taron albarka, Allah shi mana jagora, Allah subhanahu wataala ya ƙara maimaita mana irin wannan tarurruka masu albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, barakallah. Sheikh Dr. Fadilatu Sheikh Abdullahi Bala Lau kenan zai tsaya ya baraba kyautuka ga ɗalibai kafin ya koma ya zauna. Eh, don Allah a ɗan buɗa masa. Eh, mun riga mu yi wannan tsari, a yi haƙuri shugabanni. Kafin tasowa Honorable Chairman na Zuru Local Government ya gabatar da jawabin godiya. A tsara waɗanda ɗalibai wanda Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau zai raba ma kyautuka. Khadija Hassan Nasko.
Faɗo wa za a ba?
Adamu Musa Fakai. Lauratu Lawal. Ɗaliban a buɗa musu mana suna da Asma'u Suleiman. Ina ɗaliban suke ne? Kada mu kada shugaba yana tsaye. Ga kuma suna fitowa. Ɗaliba Hamida Shehu. Ɗaliba Hamida Shehu. Ɗaliba Hawwa'u Isa. Ɗaliba Hajja Ɗanladi. Da ɗaliba Murjanatu Abdullahi. Murjanatu Ibrahim. Asiya Isa Friday. Ku je wurin shugaba ku karɓi kyautuka, ba nan ne da za su zo ba. Sheikh Dr. Umar Sadiq. Sakataren ƙungiya Yusuf Turu. Juya ke. Muna sauraren ku. Idan ƙungiya ta ƙasa ta ba da miliyan 1, to menene gudunmuwar ƙungiyar JIBWIS ta jihar Kebbi ga wannan makaranta? Ko Malam Umar Sadiq shi zai taso, ko kuma sakatare Yusuf Turu, ko Malam Bayawa, ko Malam Yusuf a to shi na nan ko? Shiga ciki kenan. A ba ki kasa ne. Amma dai muna sauraron ƙungiyar.
Bari haka nan.
Dr. Umar Sadiq Jega yana nan. Sakatare Yusuf Turu na nan, Malam Aliyu na nan. Sheikh Ahmad Koko na nan. To Allah, wata yawa Allah kuma mun samu labari akwai ƙananan yara suna nan hannun 'yan agaji, to Allah iyayensu To madalla da zuwan Sheikh Bala Lau a garin Zuru da kuma gudunmuwa ga wannan makaranta naira miliyan 1. Muna jiran jihar Kebbi da duk waɗanda kuma za su ba da gudunmuwa. Gidauniya wannan makaranta a buɗe take, in ciyaman ya zo zai ƙara bayani. Allah rama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu, gwarzon Daulaniyar Usman Ɗanfodiyo, garkuwan mai martaba Sarkin Zuru, mai martaba Sarkin Zuru Dr. Muhammadu Sani Sami, CON MNI LLD FICEN Sami Gabar Shakon, wanda mai girma maji daɗi mai martaba Sarkin Zuru ke wakilta a nan. Mai girma Sakatare General na ƙasa na wannan ƙungiya, ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Al-Sheikh Dr. Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, Shugaban malamai na ƙasa, Alshek Ibrahim Jalo Jalingo, Director General na 'yan agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Imam City, da sauran malamai da shugabanni da iyayenmu da maye-mayen jami'an tsaro na Zuru Emirate, musamman mai girma AC na police, mai girma AC na civil defense, DPO, DO, SS, wanda ke tun muna tare da su kuma suna nan a wannan fili. 'Yan uwana 'yan agaji, malamai, matasa, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a, wannan rana rana ce ta farin ciki, kuma rana ce wadda za mu mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau jagoranmu kuma shugaba na wannan ƙungiya, Sheikh Dr. Imam Bala Lau, tun jiya yana garin Zuru, kuma ya kwana ne yana wa'azi, ga shi kuma an waye gari suna akan wa'azi. Babu abin da za mu faɗa sai dai mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wa'annan manya-manyan maluma na ƙasa, maluma na Afirka sun zo garin Zuru, kuma ba don komi ba, don jaddada kalmar Allah. Allah ya saka musu da alheri. A jama'a, babban malaminmu ya yi bayani kuma ya yi addu'o'i a kan magana hanyar Koko. Wannan muna godiya sosai malam, Allah ya saka maka da alheri. Kamar na faɗa malam, kuma kai ka sani kuma na san ka sani, mai girma Dr. Nasir Idris, Kauran Abdullahi Gwandu, garkuwar mai martaba Sarkin Zuru, magana hanyar Koko, insha Allahu duk abin da ya kamata mai girma gwamna yi, kuma mai girma gwamna zai shigo watan ɗaya, kuma in Allah da wannan hanya daga Koko ko kuma daga Dabe zuwa Koko, in Allah da mai girma gwamna zai ba da ita da yadda Allah. Wannan ba wani ba ne, irin tsare-tsare mai girma gwamna ya zo. So da wannan zan ƙara godiya ga duk malaman da suka zo wajen nan, da wannan ita wannan makarantar, wadda makaranta ce wadda ke ba da tarbiyya, wadda kusan shekara muna haɗuwa wannan waje ba don kwai ba, don shaida saukan Kur'ani na ɗiyanmu da kuma ƙaninmu. Allah ya saka wannan makaranta da alheri. An yi magana wannan gini da ake yi, in Allah da wannan magana gini za ta kai gaban mai girma gwamna, kuma za mu shaida mu mai girma gwamna abin da ke ciki, kuma na sani mai girma gwamna in Allah da zai yi abin da ya kamata. Allah ya saka ma duk wanda yake nan da alheri. Manya-manyan malumanmu da suka zo, muna yi musu addu'a, Allah Ubangiji Allah mai da su gidajensu cikin aminci da mutunci. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma chairman shi ma zai tsaya ya ba da kyauta ga ɗalibai kafin ya koma ya zauna. An ce in sanar da duk wani wanda ke a wannan wuri tasa gudunmuwa fi sabilillah ga wannan makaranta, ga account number. Kafin nan chairman zai tsaya ya ba da kyautuka ga ɗalibai guda biyar wanda muka zaɓa, amma sai na faɗi account number tukuna. Account number, a sa waya a yi dialing 3149337987, First Bank, Tarbiyatul Islam. Account wannan makaranta muna son mu ji ƙyar. A ba da gudunmawa fi sabilillah. Sunan ɗalibai, ga chairman ya tsaya. Allahu Akbar. Da Allah muna da muhimmiyar sanarwa. Muhimmiyar sanarwa shine ɗalibai da suka sauka sun gabatar da wata buƙata, kuma ta hannun sakataren ƙungiya Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe har zuwa shugaba, cewa suna gani in shugabanni sun tai makarantu sukan yi hoto da ɗalibai a social media. To su ma sun nemi shugabanni su yi hoto da su. To shugaba Sheikh Bala Lau ya aminta. Don haka in an tashi za a tsara ɗaliban da suka sauka kuma har da ni. Za a yi hoto da shugabanni. Ko in ƙara haɗin lamba account ko? First Bank account number 3149337987. Sai mu ji account number. Na zo daga Sokoto, na ba wasu account number, ina sa ran za su ba da gudunmuwa. Akwai Injiniya Aliyu Bashar daga Sokoto ya ba da 20,000. Honorable Zakari Shinaka ya ba da 10,000.
Sakatare mataimaki na jiha ya ba da 5,000 da dai wasu da na ba da gudunmuwa a account ɗin ƙungiya daga Sokoto. Da gudunmuwa kuɗi ₦500,000, rabin miliyan. Eh, Allah saka mai da alkhairi. Na'am. Ɗaliba Ramatu Usman Iro. Ɗaliba Ramatu Usman Iro. Ɗaliba Fatima Armaya'u. Ɗaliba Safiya Abakar Datsama.